A Jamhuriyar Nijar, hukumar bada agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa ranar 6 ga watan nan na Disamba, kimanin kashi 41 cikin 100 na kuɗin da ake buƙata don taimakawa Nijar ɗin a yaƙin da take da matsalar ƙarancin abinci su ne kaɗai aka tattara. Kimanin mutane miliyan 2.1 ne daga cikin mutane miliyan 3.800 da ke buƙatar taimakon ke cikin buƙata ta gaggawa. Hukumar ta faɗa haka ne cikin wata sanarwa da ta fitar jiya a Yamai. Wakiliyar mu Cima'ila Isufu ta duba mana sanarwar, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
A cikin wata sanarwa da ta aiki wa kafofin yada labaru ne hukumar kula da agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ambato jami'ar kula da ayyukan jin kai a Nijar, Madam Louise Oben, na bayyana cewa an ware wa Nijar kin dala miliyan 12,500 daga asusun ba da agajin gaggawa na yankin Afirka ta Yamma a ƙoƙarin taimakawa ƙasar a yaƙin da take da ƙarancin abinci da ke hararta biyo bayan rashin kyawun damanar bana. Kuɗin za su hito ne daga wani asusu da aka ware don martanan gaggawa daidai da abubuwan da aka ƙayyade a cikin shirin na ba da agaji na 2021 ga Nijar. Wannan dai, in ji sanarwar, shine kaso na farko daga cikin wannan asusu da aka fidda a ƙarƙashin tsarin kuɗin da aka ware wa Nijar da zai ba da damar kula da wasu tsarurruka 22 na ayyukan gaggawa a sassa daban-daban na ƙasar, waɗanda za su taimaka wajen haɓaka ayyukan jin ƙai na gaggawa a yankin kan iyaka uku da suka hada da na Nijar, Burkina Faso da Mali, da yankin tafkin Chadi da ya hada da Nijar, Chadi da kuma Najeriya, sai kuma a yankin Maradi da ya hada da Nijar da kuma Najeriya. Wannan tsarin, in ji sanarwar, jihar mutanen da suka rasa matsugunansu da kuma al'ummomin da suka karɓi bakuncinsu a rikice-rikicen baya-bayan nan da sakamakon ɗumamar yanayi a mafi yawan wurare masu nisa da kuma ke da wahalar zuwa. In ji wannan sanarwa, Nijar na fuskantar matsaloli da dama da suka hada da rashin tsaro, ci gaba da cin zarafin farar hula da wasu mutane ko ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke yi a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro. Akwai kuma ƙangi na talauci, da haka kuma ambaliyar ruwan sama da aka samu a wannan shekara zo ya ƙara ƙaimin matsalar. Ɓangaren da sanarwar ta ce za a baiwa fifiko kuma mafakar gaggawa da abubuwan da ba na abinci ba irin su ruwa, tsafta, ilimi, abinci mai gina jiki, kariya, lafiya da tsaro. Shirin ba da agajin gaggawa na shekara 2021 ga Nijar zai shafi kimanin mutane miliyan 2.100 waɗanda su ne mafi yawansu ke da rauni daga cikin mutane miliyan 3.800 da ke buƙatar agajin. Sanarwar ta ce a ranar 6 ga watan Disamba nan da muke ciki, dala Amurka miliyan 214,800 ne, kwatankwacin kashi 41 cikin 100 na kuɗaɗen da ake buƙata ne aka samu tattarawa daga cikin adadin da aka nema na dala Amurka miliyan 523,200.